بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda ya albarkaci shirin tun daga farkon farawar mu har zuwa yau ɗinmu. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu haɗa ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi mai albarka insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. Allah shi gafarta malam, barka da warhaka.
Barka malam.
To masha Allah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
To masha Allah. To gafarta malam, kamar yadda muka alkawartawa masu kallo cewa za mu ɗora kan bahasin jiya. To insha Allah muna iya ci gaba daga nan. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Ahmad, kamar yadda kuka gabatar, A ci gaba da bahasin da muke game da abin da ya shahi raddin wannan shubha da kuma ishkal wanda aka wajaha ma addinin Musulunci ta hanyar su makiya na addinin Musulunci wanda ba su san ma wannan addini alkhairi.
Na'am, gafarta malam.
Ko da yaushe sa'ayinsu shine ya zamanto sun tuhumi addinin Musulunci, kuma ya zamanto sun yi ƙoƙarin ɓata sunan shi a idon duniya, ta yadda zai kasance kenan mutane sun guje shi. To amma cikin bayanan da suka gabata mun tabbatar da cewa tarihin wannan addini na Musulunci ba zai ayyada wannan maganan nasu ba, na cewa Musulunci ya yaɗu ne ta hanyar kaifin takobi ko ta hanyar tilasta mutane ko ta hanyar jihadi. Tarihin Musulunci bai ayyada su. Sannan kuma in muka zo muka karanci addinin shi kan kanshi ta cikin shi, kamar yadda shi kan kanshi ya ta'arifin kanshi kuma ya bayyana kanshi, za mu ga cewa wannan shubha ɗin ba ta samun wuri. Saboda addinin Musulunci ya akkada sosai game da abin da ya shahi 'yanci da kuma zaɓi. Shi mutum yana buƙatar ya zamanto ya fahimci al'amari ne, in ya so ya ɗauka, in ya so kar ya ɗauka. Kaga kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga kenan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bayyana, kamar yadda wannan aya ta ishara wadda muke magana kanta, aya ta 256 Suratul Baqara, kan cewa qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Kenan dukkan ma'alim ɗin sun bayyana na addini da na kafirci.
Kowanne gashi na a fili.
Kowanne gashi a fili. Kenan kana da zaɓi, tunda shi addinin ba danƙarawa ba ne. Shi asasan sawab da iqab akan asasin ɗan adam yana da zaɓi ne. Mutum idan ya zaɓi addini sai zamanto kenan da sakamakon aljanna, idan kuma ya zaɓi kafirci sai zamanto yana da sakamakon wuta. A kenan inda a ce misali bai da wani zaɓi, kuma sai zamanto kenan kamar misali an danƙara mai dole ya zamanto sai ya yi addini, kaga babu wata miza wadda ta maida shi yawa ta bashi wannan cancanta na ya samu wannan ladan ba.
Da bai cancanci yabo ba. Ƙwarai kuwa. Sosai. Ƙwarai kuwa.
Hakanan idan ya zamanto addini ya tilasta shi, bai da wani zaɓi akan ya bi hanyar kafirci, to shi ma za ga kenan ya zamanto kenan an yi zalunci cikin haƙƙin shi. Wanda kuma duk muna iya ganin kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai yin irin wannan ayyuka ɗin, kuma addinin Musulunci bai assasu ba akan wannan asasin.
Ƙwarai kuwa.
Komi zai kasance ne bisa kan cancanta, kuma komi zai kasance bisa kan zaɓin mutum ne, shi kan kanshi ya zaɓi abin da yake son ya ta yi a kan shi.
Kaga kenan akan wannan asasin bayan da za a wani zo ya ce misali addinin Musulunci ya ɗoru ne akan wannan asasi na danƙara ma mutane da kuma tilasta su ta hanyar yaƙan su, ya zamanto dole sai sun yi wannan addinin.
Ba zai yiwu ba. Haka. Ina.
Sai mu ce wannan tunanin shi ne, amma tarihi bai ta'ayidin wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi kan kanshi addinin baya ta'ayidin wannan magana. Kenan maganan zai koma ma shi mutumin wanda kaman muna iya ganin su wanda suke wajaha wannan kamar da muka ishara.
Ahsantum. Haka.
Don abin da suka yi iddi'ai da kuma yadda suka yi ƙoƙari su yi ta'arifin kansu, su nuna su ne suka san ƙimar ɗan adam, su ne suka san 'yancin ɗan adam
Haka. Kare haƙƙin yara, haƙƙin mata.
da sauransu, da haƙƙin mata. Ga shi ko da yaushe kana ji shi'arat daban-daban suna hitowa kamar da gaske.
Menene? Ƙwarai kuwa. Kamar da gaske.
Amma kawai zahiri ne kake gani wannan.
Ƙwarai kuwa.
Amma batinin abin za ka samu zalunci ne da kuma danniya da kuma sa'ayi wurin mallakan mutane da kuma wawuran dukiyansu.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai kuwa.
Kaga kenan su ne ahalin wannan magana. Kuma bayan da za su jingina ma addinin shi.
Ƙwarai kuwa.
Kaman yaƙoƙin ma da suka jagoranta za mu iya ganin abin da suka yi ko ɓangaren Kiristanci.
Haka.
Suka ƙoƙarin danƙara ma mutane addinin kuma suka ƙoƙarin su yaƙi addinin Musulunci. To duk za ka iya ganin kenan wannan sura ɗin da yanda kuma suka yaƙi ilimi da kuma yanda suka ƙoƙarin raba addini da al'amura na mutane na yau da kullum. Dun ka kana ganin irin wannan kurakuran bayyana a cikin irin wannan addini, amma lokaci guda suna son su jingina ma shi Musulunci shi.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
To ma al'asaf kuma saboda tabligin da suke yi akai akai kuma ta hanyoyi daban-daban, sai zamanto wasu daga cikin musulmi sun fara karɓan irin wannan tunanin, sun fara yadda.
Sosai. Sosai. Sosai.
Za ka samu akwai wanda yake karɓan sunan Musulunci, amma kuma za ka ga cikin al'amura da dama za ka samu mawaƙif ɗin shi suna yin daidai da mawaƙif ɗin maƙiya game da addini.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Shi ya sa ma za ka ga kamar sun koya musu game da abin da ya shafi kishin addini. Amma duk abin da yake da ƙima a wurinka kake darjanta shi, dole ya zamanto kenan kana kishin shi.
Ƙwarai kuwa.
Kamar misali mutum yana da mata ya zamanto yana kishin matar shi.
Sosai.
Hakanan kuma mutum yana da addini ya zamanto yana kishin addinin shi. Amma suna son ya zamanto sun nuna kishin addini laihi ne. Ta yanda sun gamsar da wasu daga cikin musulmi kan cewa da an ce wani ɗan kishin addini ne, ma'anar shi shine ɗan ta'adda.
Ƙwarai kuwa.
Wato mutum da yake da zaƙewa mai wuce gona da iri.
An fi so mutum ya zama ɗan banza kawai.
To ka gani, ko kuma misali ya zamanto shi ɗan ba ruwan shi misali.
Da ai addini kar a yi duk ɗaya.
Duk abin da ya faru da addini ba abin da ya dame shi.
Duk ɗaya.
Misali an taɓa addini bai dame shi ba.
An taɓa Manzon Allah.
An taɓa Manzon Allah bai dame shi ba. An addinin Musulunci ya ci gaba bai dame shi ba. Duk wani naƙasi wanda za a waje ga addini bai dame shi ba, kuma sai su ce masa irin wannan musulmin shine ya fahimci Musulunci. Kuma ire-iren waɗannan musulmin suke so, kuma ire-iren waɗannan musulmin suke son ya zamanto sun samar da su a wannan duniyar da muke rayuwa. Wato musulmin da ba ruwan shi. To haka dukkan su zaka mu iya ganin nata'ij ɗin tabligat ne da suka yi da yawa a cikin hanyoyi daban-daban, ta hanyoyi daban-daban har ya yi tasiri a cikin kwalan musulmi.
Sosai.
To amma za ka samu wani zai kasance shi ma yana da wannan tunanin kan cewa eh lallai Musulunci ta hanyar takobi ne misali, ta hanyar kaifin takobi ne ya ci gaba, ko kuma Musulunci babu 'yanci. Za ka samu mutum yana rera ta wannan irin wannan maganganu. Kamar da yawa za ka samu suna magana 'yanci, 'yanci, misali 'yanci suke so. A cikin ƙasashen da ake ganin misali nizamin su Musulunci ne, za ka samu an ruɗe wasu sun tasirantu da irin wannan afkar na Garba.
Haka.
Suna ganin cewa su 'yanci suke so. Kuma ma'anar 'yancin nan shine ya zamanto lalle sun iya kwance kansu daga da yawa daga cikin ƙuyud da kuma dokoki wanda addinin Musulunci ya shari'a musu.
A yi watsi da addini.
Kuma suna da'awan cewa su musulmi ne. Wato musulmi wanda yake baya tatbikin addini, musulmi wanda bai damu da dokokin addini ba, haka suke so.
Musulunci.
Inda ya daidai da sauransu za su yi aiki da shi.
Inda ya saba da son ransu za su yi watsi da shi, su ce ba su yarda da shi ba. To kaga duk sakamakon irin wannan tunanin da su makiya suke yaɗa.
Har ma ya zamanto ƙila mutum ya fara jin kunyar ana alakanta shi da addini.
Na'am, ƙwarai za ga wannan zahira ɗin ita ma ta bayyana. Mutum bai son kwata-kwata ma a alakanta shi da addini. Wani lokaci za ka samu har waɗanda suke karatun addini, misali cikin ɗalibai za ka samu ma'al asaf wani zai ce shi ba karatun addini yake yi ba, saboda shi kan ya sare ya ɗauka karatun addini wani abu ne ci baya.
Koma baya ne.
Ya son misali a ce yana jami'a yana karatun misali wani technology ko kuma wani science ko kuma yana politics ko abin da ya kama da wannan. Amma harkan addini yana ganin wani abu ne kamar ya kama da ƙauyanci, kuma wani abu ne wanda zai ƙayyade mutum a rayuwa.
Subhanallah.
To kaga don sakamakon tabligat kan musu kenan dole in musulmi ba su halka ba suka yaƙe irin wannan tunanin ta hanyar jassada shi wannan addini da uslubi mai kyau, to zai zamanto kenan an yi ma musulunci ɓanna mai yawa, wanda ba wanda ya san zuwa wani lokaci zai zamanto kenan an iya gyara shi.
Haka. Ƙwarai da gaske. Sosai.
Muna nan muna bayani game da abin da ya shahe wannan aya ɗin in ba za mu manta ba a cikin tafsirin Amthal na Ayatollah Makarim Hafizahullah, inda muka zo inda yake cewa wa min huna yattadih anna hadhihi al-aya la tanhasir bi ahli al-kitab faqat kama zanna dhalika ba'd al-mufassirin.
Na'am. Haka. Na'am.
Ta nan ne kenan yake bayyana mana kan cewa wannan aya ɗin ba ta taƙaita ba da ahlul kitab kaɗai ba, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka yi zato.
Haka.
Hakanan kuma wa kazalika lam yunsakh, hakanan kuma ba a shahe wannan aya ɗin ba. Kamar wasu malaman tafsiri sun ta akan cewa wannan aya ɗin an shahe ta da ayan jihadi, shi ma hakan ɗin bai tabbata ba. Bal annahu hukmun sarin wa am. Lalle wannan hukunci ne wanda zai kasance kenan yana tahiya a ko da yaushe, sannan kuma zai kasance ya mamaye kowa da kowa.
Na'am.
Wa mutabiqun lil mantiq wal aql, kuma hukunci ne wanda ya yi mutabaka da mantiki da kuma hankali, na cewa misali a ba mutane 'yanci su zaɓi su fahimci abin da ake musu bayani, suna da zaɓi su ɗauka, ba maganan tilastarwa.
Na'am. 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 Haka. Haka. Duka wannan ana magana akan la ikraha fid din nan ne ko?
La ikraha fi din.
Na'am, wannan ayar. Na'am.
Na'am. Sannan yake cewa thumma anna al-aya ash-sharifa taqul ka natijatin lima taqaddam. Sannan natijan abin da ya gabata wannan aya tana cewa faman yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha.
Na'am.
Ya zo bayanin menene tagut, yake cewa sigatu mubalaga min tughyan, siga ce ta mubalaga ma'anan tagut, watan kenan kan wazan kin mubalaga ne daga tughyan, watan ɗagawa kenan da kuma ƙetare iyaka, bi ma'anar i'tida wa tajawuz al-hudud.
Na'am. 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 Na'am.
A gani wa yutlaq ala kulli ma yatajawaz al-hadd, duk abin da yake wuce iyaka ana itlaqin shi zuwa gare shi. Lidhalika fattagut huwa shaitan, da kamar da zuwa cikin bayanan malaman tafsiri kan cewa tagut yana iya ma'anan shaiɗan ne, wasanam ko gumki, wal mu'tadi ko mai ƙetare iyaka, wal hakimul jabbar wal mutakabbir, ko hakimin shugaba wanda yake jabberi mai girman kai, wa kullu ma'budin ghairullah, hakan duk wani abin da ake bauta ma wani Allah ba Allah ba zai iya zama tagut. Wa kullu tariqin la yantahi ila Allah, ko kuma duk wani hanya wani nizami wanda bai kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala hanyar tagut ne.
Haka. Na'am.
Yana yake cewa hadhihi kalima ta'ani al-mufrad wa ta'ani al-jam'. Kenan wannan kalma ana itlaqin ta mutum guda ana cewa dagutu ne. Hakanan mutane da yawa wanda suke kan irin wannan hanya ana cewa dagutu ne.
Na'am.
A yake cewa amma al-maqsud bi tagut, amma meye ma'anan tagut ɗin? Yake cewa fal kalamu kathirun bainal mufassirin, malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban masu yawa game da ma'anan wannan. Qala ba'dun innahu sanam, wasu sun ce gumki ne. Wa qala ba'dun innahu shaitan aw al-kahana aw as-sahara, wasu sun ce shaiɗan ne ko kuma bokaye ko kuma 'yan sihiri. Walakin az-zahir anna al-maqsud huwa kullu ulaik. Amma ma'ana shine Abin nan zahiran kenan dukkan waɗannan ma'anoni yana iya zamanto kannan kalma ɗin ta ɗauke shi.
Na'am.
Bal qad tashmul, qad takunu ashmal min kulli dhalika. Yana iya ma zamanto ta fi gamewa fiye da dukkan waɗannan abubuwa ɗin da ma wasu su wanda ba ambata ba.
Na'am.
Wata ne kulla muta'addin lil hudud. Duk wani wanda yake ƙetara iyakoki zai zamanto kenan kalmar ta intibaki akan shi, kalmar tagut.
Haka. Na'am.
Ko kuma wa kulla mazhabin munharifin dal, ko kuma dukkan wani mazhabi wanda zai kasance kenan ya sake hanya kuma ɓatacce, don zai zamanto kenan ya yi intibaki akan shi.
Na'am.
Sannan yake cewa innal aya fil haqiqa ta'yidun lil ayati sabiqa. Hakika wannan aya ɗin ta faman yakfur bi tagut tana ta'ayidin ayoyin da suka gabata, allati qalat an la ikraha fi din, wanda ta yi bayanin la ikraha fi din.
Na'am. Na'am.
Wa dhalika li anna ad-din yad'u ila Allah.
Na'am.
Saboda shi addini ya kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine kenan manba'il khair wal baraka, mabubbugan alkhairi da kuma albarka.
Haka. Na'am.
Wa kulli sa'ada, haka nan kuma mabubbugan dukkan wani sa'ada. Bainama yad'u al-akharun ila al-kharab wal inhiraf wal fasad. Alhali su sauran waɗanda suke kira zuwa ga nizamin kansu, nizamin tagutu, zai kasance kenan yana kira ne zuwa ga rushewa da kuma sake hanya da kuma fasadi. Shine abin da muka ishara kan shi, kamar su suna ƙoƙarin su tuhumi addinin musulunci da wannan.
Haka.
Amma hanyar su ne za ka gani misali su manhajin su ne, uslubin su ne na mallakan mutane. Duk inda suka sauka, suka zauna wurin, suka girku, suka samar da sansanin su na sojoji, to zai zamanto kenan wani wuri ne, wani muhalli ne na jasusanci akan al'ummu da kuma ƙoƙarin mamayansu da mallakansu da ƙoƙarin wawuran dukiyoyinsu. Amma ba wai misali alkhairi ba ne suka zo musu. Sannan za su yi sa'ayi wurin ganin cewa in har ba su yarda bai zamanto sun girka musu yaƙi a cikin gida, ta yadda hankalinsu ba zai taɓa kwantawa ba, kuma ba su taɓa samun zaman lafiya ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Barantana su yi tunanin wani abin da zai amfani su, amfani ƙasarsu.
Na ci gaba.
Hakanan suna sa'ayi wurin harrafa mutane daga hakikanin addini. Mun sun gane cewa mutane sun ɗoru akan addini kuma sun ɗoru akan koyarwa na addinin musulunci, to za su yi ƙoƙarin zamanto sun shigo da wasu sakafofi wanda suka yi karo da addinin musulunci kuma su yaɗa su, su assasa marakiz na alfasha da marakiz na fasad, ba don kuma saboda su ɓadda mutane kuma zamanto sun ɓata tarbiyyansu. Ana gani yanzu misali a ƙasashen musulmi da yawa sun shigo da irin wannan sakafofin, musamman duniyan da ake na intanet, duniyan waya da sauransu.
Haka.
Za ka iya ganin irin yadda suka yi tasiri a cikin kwakwalen al'ummar musulmi da kuma 'ya'yansu da kuma yadda suke barmaja su.
Sosai.
Amma a duniyan satellite muna iya ganin suna iya su assasa musu tashoshi wanda su za su dinga bayanin abin da su za su dinga bayyana abin da ya kamata ya zamanto ana watsawa a cikin wannan tashoshin. Kuma za su dinga ƙoƙarin sa binnan tsaruka wanda sun saba ma koyarwa na addinin musulunci da kuma wasu sakafofi wanda sun saba ma tarbiyyar addinin musulunci kuma suna lalata tarbiyyar al'umma musulmi.
Haka.
To kaga duk wannan in har ya zamanto su musulmi ba su tashi ba ta yanda su ma za su kai mustawan da za su iya assasa nasu wanda zai iya zamanto kenan ya isar da saƙon addinin musulunci, kuma ya zamanto ya isar da tarbiyya na addinin musulunci, kuma ya zamanto ya kishiyance wancan nasu, to zai zamanto a koda yaushe ana da matsala ne.
Haka. Ƙwarai.
Kuma yanzu kusan abin da idan abin a ce mutum ya ƙiyasta ne irin imkanat ɗin da a gare su kuma suke wazzafawa domin samar da inhirafat da kuma fasada a cikin al'ummar musulmi, za mu iya ganin gaskiya musulmi ba su da wannan imkanat na muƙabalan wannan da kuma huskantar shi. To wannan kuma lalle zai kai musulmi ga mummunan natija.
Haka.
Saboda in ma misali fi'ilan ana ganin musulmi suna nan kuma ana musuluncin, in abin a duba mustaqbal ne, jail wanda za su zo na musulmi nan gaba ya za su kasance a cikin irin wannan yanayi?
Haka.
Waƙan abu ne wanda yake mu'usif kuma ya kamata a yi masa tunani.
Haka. Ƙwarai.
Sannan yake cewa ala kulli hal Inna tamassuka bil iman billah huwa tamassuk bi urwatin najah al-wuthqa allati la infisam. Ta hakikatan tamassuki da imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine tamassuki da igiyan da yake kenan na tsira, wanda yake amintacce, wanda kuma baya da yankewa.
Na'am.
To nan wurin yawa sai ke cewa wallahu sami'un alim, ƙarshen kenan aya din yake cewa al-ishara fi nihayat al-aya ila haqiqati al-qa'ila inna al-kufra wal iman laysa min al-umur az-zahiriyya. Kenan ishara ne a ƙarshen wannan aya kan cewa hakikatan akwai ishara ne zuwa ga wata haƙiƙa mai cewa shi kafirci da kuma imani ba su daga cikin abubuwa na zahiri wanda za ka iya ka gansu. Li'anna Allah alimun bima yaquluhu an-nas alaniyatan wa fil khafa. Saboda Allah ta'ala ya san miye mutane suke gayawa a bayyane, haka nan kuma a ɓoye. Wa kadhalika huwa alimun bima yukinnuhu an-nas fi dama'irihim wa qulubihim.
Na'am.
Hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da mutane suke boyewa a cikin zukatansu.
Haka.
To kaga kenan wa fi hadhihi al-jumla targhibun lil mu'minina as-sadiqin wa tarhibun lil munafiqin. Cikin wannan ayan kenan akwai kwadaitarwa ga su mu'minai na gaskiya. Hakanan kuma akwai tsoratarwa ga wanda suke munafikai.
Haka.
To bayan wannan sai ya zo da bahasi, bayan wannan bayani yake cewa bahsun ta addinu la yufrad. Shi addini ba a farlanta shi.
Na'am.
Ba a dankara addini. Sai yake cewa la yumkin lil islam wala lil adyan al haqqa al ukhra an tufrida aw an tufrad fardan ala nas li sababain. Yace bai yiwa ya zamanto ga musulunci ko kuma ma sauran addinai na gaskiya na daban ya zamanto kenan an farlanta su farlantawa akan mutane saboda dalili guda biyu.
Haka. Na'am.
Na farko yake cewa ba'da kulli tilkal adilla, bayan dukkan waɗannan dalilai, wal barahin al wadiha, da kuma wannan binnan hujjoji wanda suke bayyanannu, wal istidlalat al mantiqiyya, haka nan kuma da kuma istidlalat wanda aka yi na mantiq wurin tabbatar da shi haƙƙaniyan addinin musulunci, wal mu'jizat al jaliyya, haka nan kuma da dukkan mu'jizozi wanda suke bayyanannu, lam takun thamata haja li zalika. Kenan zai kasance kenan asasan musulunci bai da buƙata ya zuwa ga dankara shi addinin bayan dukkan waɗannan dalilan da kuma hujjoji bayyanannu da kuma istidlalat wanda ya na mantiq da kuma mu'jizat wanda suke bayyanannu. Bayan duk wannan kenan ba wata buƙata a nan wurin, ba wata buƙata wadda za ta sa kenan musulunci ya yi tawassuli da ƙarhi da kuma dankara zamanto ya mutane sun yarda da addinin musulunci.
Na'am.
Sannan yake cewa innama yastakhdimu al-quwwa man a'wazahu al-mantiq wal hujja. Mutum da duk yana istimalin ƙarhi wurin tabbatar da muradun shi ko kuma wata aƙida, to mutum da ya zamanto kenan da raguwa ɓangaren mantiki da kuma hujja.
Na'am, wato ya gaza ta can ne.
Na'am. Duk inda kaga an sa ƙarhi, to kaga kenan zai zamanto kenan ba a da hujja, ba a da mantiki.
Ya gaza ta mantiki. Hankali ya gaza.
Na'am, idan addini ya zamanto ya ɗoru akan mantiki da hujja, to zai zamanto kenan ba a ma buƙatuwa zuwa a imalin ƙarhi. Kenan wa dinul ilahi zu mantiqin matin wa hujjatin qawiyya. Shi kuma addinin Allah subhanahu wa ta'ala ma abocin mantiki ne mai ƙarfi, haka nan kuma da hujja mai ƙarfi. Wannan kenan sababi na farko. Sababi na biyu, anna ad-din al-qa'im ala asas majmu'atin min al-aqaid al-qalbiyya la yumkin an yufrad bil ikrah.
Na'am.
Ka ake na yake cewa shi addinin da ya ɗoru akan asasin majmu'a na aqaid na zuciya bai yiwa a farlanta shi da ƙarfi a tilasta mutane.
Haka. Haka.
Inna awamil al-quwwa was-sayf wal-qudra al-askariyya yumkinuha an tu'athir fil ajsam. Awamil ɗin ƙarhi da kuma takobi da kuma ƙudura ta soja duk yana yiwa ya zamanto sun yi tasiri a cikin jiki, cikin jikunan mutane.
Na'am.
La fil afkar wal mu'taqadat. Kenan ba cikin afkar ba da kuma mu'taqadat.
Haka.
Shi yasa faɗan da suke yi da ko ƙungiyoyi na addini wanda suka kira su ƙungiyoyi na ta'adda, bayan da za su yi su ga bayan su ta hanyar ƙarfi.
Na'am.
Saboda harka abin mas'aloli ne na afkar, mas'aloli ne na mu'taqadat. Dole da afkar da kuma mu'taqadat za a yi muwajahansu.
In har ba a yi muwajahansu ba ta wannan aka ce ƙarfi za a amfani da shi, to ba a iya kashe su gaba ɗaya. Kenan kuma zai zamanto za su saura kuma suna tare da wannan afkar ɗin, kuma in suka samu dama wani lokaci za su sake bayyana.
Haka.
Kenan a ƙarshe ba zai zamanto ba kenan an iya maganin wannan matsala ɗin. Kenan ya kamata a dubi tushen abubuwa da kuma asasansu.
Haka.
Misali, me yasa wane yake ɗauke da tunani kaza? Me yasa yake ɗauke da itikadi kaza? Wani tunani ne ko kuma wani aƙida ne zai iya warware wannan?
Haka.
Ya nuna masa wani abu daban. Shi ya kamata a yi tunani amma ba ta hanyar ƙarfi ba.
Haka. Ƙarfi ba abin da ke jawo ba sai ƙara sa mutum ya dake akan abin da yake yi.
Eh, sosai.
Sau da yawa.
Kenan magan da suke cewa suke ƙoƙarin yaɗawa saɓanin musulunci, kan cewa musulunci ya haɗu da takobi, wannan zai kasance kenan baya da wani tushe. Sannan mafi ƙarfin magana da kuma mafi ingancin magana kuma mafi fasahan magana kuma mafi ƙarfin hujja wanda yake kaiwa matuƙa, shine wannan faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, la ikraha fid din, wanda Alkur'ani ya yi ilanin shi.
Na'am.
Kenan wayannan masu hiƙdi kenan suna manta da wannan, ko kuma suna gwada kamar sun manta da wannan ilanin Alkur'ani wanda yake bayyane.
Ahsantum.
Suna ƙoƙarin harrafa mafhumin jihadi. Hakanan kuma da yaƙoƙin da addinin musulunci ya yi, wanda domin zamanto kenan sun tabbatar da maƙulansu. Amma tarihin addinin musulunci bai ta'ayidin shi, hakanan kuma koyarwar addinin musulunci bai ta'ayidin wannan magana.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah, ga Muna matuƙar godiya sosai.
Kamar lokaci ya muku. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah subhanahu wa ta'ala amfana da mu.
Insha Allah. Masha Allah, idan mun dawo hutu sai mu sai mu ɗora in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To masha Allah. Insha Allah. To insha Allah, 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allahu. To masha Allah, 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan ƙaramin hutu da muka je. Godiya ta musamman ga mawaƙan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam irin su Malam Nasiru Kamfala. To insha Allah, 'yan uwa, yanzu haka za mu ɗora bahasin daga gunda muka tsaya insha Allah. Bari mu sada ku da gafarta malam insha Allah. Allah gafarta malam, barka da warhaka.
Barka malam.
Masha Allah.
Amin.
To muna iya ɗora gafarta malam insha Allah daga gunda muka tsaya.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Masha Allah.
Kenan kamar yadda muka ce, watan yadda shi Ayatollah Makarim yake bayani a cikin wannan tafsirin nasa kan cewa su wannan masu hiƙidi ga addinin musulunci bayan da za a yi zamanto kenan sun iya fuskantar addinin musulunci saboda wannan ilani wanda yake sarih kuma wanda yake bayyane na la ikraha fi din.
Na'am. Haka. Haka. Na'am. Na'am.
Kenan duk yanda suka so ya zamanto sun yi taharifin mafhumin shi, tunda suna istinadi ne da jihadi.
Haka.
Kan cewa tunda addinin musulunci ya sharra'a jihadi, kenan akan wannan asasin duk yaƙoƙin da ya yi saboda ya zamanto kenan ya danƙara addini ne akan mutane.
Na'am.
Kenan mutane ba sun karɓe shi ba ne saboda hujja. Ka gani? Ka gani shine yake cewa bainama yattadihu bi jala li kulli munsifin anna al-hurub allati khadaha al-islam kanat imma difa'iyya wa imma tahririyya.
Haka.
Yace tare da cewa yana bayyana sosan gaske ga duk wanda yake munsif, mutum wanda yake da insafi, mutum wanda yake da adalci, kan cewa dukkan yaƙoƙin da musulunci ya zamanto kenan ya jagoranta ya shiga a cikinsu, zai kasance kenan kuma su kasance suna yin difa'i ne ga kawo kansu.
Yake da adalci.
Wato musulunci yana neman ya yi difa'i, ya zamanto ya kare wujud shi da kuma al'ummar musulmi da kuma wuraren musulunci. Wa imma tahririya, ko ma ya zamanto yaƙi ne na neman 'yantar da mutane.
Haka. Haka.
'Yantar da mutane daga bautarwan wasu wanda suka ɗauki mutum a matsayin makami na su yi amfani da shi wurin cimma ahdaf ɗinsu, wurin mummunan cimma miyagun ahdaf ɗinsu.
Na'am. Na'am. Haka.
Kenan yake cewa walam yakun hadafu hazil hurub as-saytara wa tawassu. Bai kasance ba kenan hadafin waɗannan yaƙoƙin kenan don a A sallado akan mutane ko zamanto an wasa'a da'iran ƙasashen musulmi. Bal difa anin nafs, saboda difa'i ne daga kai, au inqazil fi'atil mustad'afa, ko kuma ƙoƙarin ceton wata al'umma wadda za ta kasance kenan wadda aka raunana. Arraziha tahta saitarati tawaghitil ard, wadda kenan take ganin musibobi da danniya da cutarwa iri-iri ƙarƙashin saitaran ɗagutai na doron ƙasa.
Haka.
Wa tahririha min ribqatil ubudiyya, da kuma ƙoƙarin 'yantar da waɗannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan igiya na bautarwa.
Na'am.
Litastanshiqa abir al-hurriya, saboda ya zamanto kenan ta iya ta shaƙe ƙanshin 'yanci. Wa takhtar bi nafsiha at-tariq allazi tarta'i, kuma zamanto ita wannan al'umman ta iya ta zaɓe hanyar da take son ya zamanto kenan ta kai zuwa gare shi, kuma hanyar da take sha'awa, hanyar da zai kai ta zuwa ga sa'adanta.
Na'am. Haka. Na'am.
To kaga wannan sun yana da muhimmanci sosan gaske, wato ƙarancin sanin Alkur'ani da kuma yanda ya bayanin kanshi da kuma yanda ya ta'arifin kanshi ya sa suke jingina ma shi addinin musulunci ire-iren waɗannan tunanin.
Haka.
Amma idan suka yi tadabburi a cikin Alkur'ani zai iya nuna musu ƙarara kan cewa ga ahdaf ɗin da ya sa aka yi jihadi, kuma saboda kariyan kai ko kuma saboda 'yantar da wasu.
Na'am. 'Yantar da wasu.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kaga kenan su da suke magana 'yancin ɗan adam, ba mu gani misali a cikin ayyukansu ba ana magana 'yantarwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ka misali lokacin za su shigo ƙasashen musulmi da sunan za su 'yantar da wannan al'umman musulmi daga danniyan wani ɗagutu ko wani shugaba azzalumi. Lokacin za su zo za mu ga kenan suna wannan shi'ar ɗin, kai ka ce kawai wannan, amma wani ya yi imani da su fiye da ma Allah.
Haka. Kamar macaita ne sun zo. Wal'iyadu billah.
Na'am. To amma kuma za mu iya ganin lokacin da suka zo sai zamanto ta kansu ne suka yi.
Ƙwarai kuwa.
Muna da misalan, muna iya ganin Iraq, muna iya ganin irin su Suriya, muna iya ganin irin su Libya.
Sosai.
Duk ƙasashen musulmi kusan sun yi imalin irin wannan tunanin da cewa za su zo da sunan za su 'yantar da su daga abin nan danniya da suke ƙarƙashin shi na shugabanni azzalumai.
Haka.
Amma in suka zo su kankan suna da buƙatun nasu wanda suke so, manafi ɗin su yake kawo su.
Haka. Kwasar manafi ne yake kawo su.
To wannan buƙatar musulmi ya zamanto suna da basira na fahimtar irin waɗannan mukhattatat ɗin da kuma ƙoƙarin ibtalin su.
Na'am.
Ya kar su yi fatan waɗannan mutane su kasance su ne za su warware musu matsalolinsu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda su suka assasa wannan matsalolin saboda manafi ɗinsu.
Sosai.
Kenan bayan da za a yi zamanto sun ga bayan waɗannan matsalolin.
Haka.
A koda yaushe za su ƙara wannan matsalolin kuma ya zamanto sun ci gabantar da su saboda su ci gaba da kaiwa ga buƙatun nasu. Duk lokacin da kuma al'umman ƙasashen musulmi suka ga cewa kai su bari su tashi don kansu, su ƙwace kansu ko kuma su gyara al'amuransu.
Haka.
To sai sun ƙirƙira wani abu wanda zai nuna akwai buƙatan samuwansu. Muna iya ganin wannan ƙarara a cikin 'yan shekarun nan da suka wuce, wanda aka jefa shi'ar ɗin yaƙi da ta'addanci da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Haka. Haka. Ƙwarai.
To kaga kenan mutane ne wanda bayan da za a yi zamanto kenan sun tuhumi addinin musulunci ma daman su suna ɗauke da irin wannan tunanin.
Ƙwarai.
Kuma shi addinin musulunci ba a ga wannan ba tare da shi. Kenan saboda mutum yana da haƙƙin yi ma kansa difa'i. Hakanan kuma yana da 'yanci mai zamanto kenan ya 'yantar da kanshi kuma ya 'yantar da wani.
Haka.
Saboda haka ya ci gaba da cewa wa shahidul hayy ala hadha huwa ma takarrara hudusuhu fi tarikh al-islam. Dalili wanda yake raye, shahid wanda yake raye, rayen shahid akan wannan al'amarin shine maimaituwan abin nan haddasuwan irin wannan a cikin tarihin musulunci. Faqad kana al-muslimun iza iftatahu baladan taraku atba' al-adyan al-ukhra ahraran kal muslimin. Saboda musulmi sun kasance duk lokacin da suka je suka buɗe wata ƙasa, kuma da sunan musulunci, zai zamanto kenan sun ƙyale mabiyan sauran addinai 'Yantattu.
Haka.
Ya zamanto sun rayu kamar musulmi. Kaga wannan ya nuna kenan ba wai misali ba
Ba dan ƙarawa ba ne.
Dan ƙarawa ba ne ko kuma ya zamanto kenan an tilasta mutane dole sai sun yi addinin musulunci.
Haka.
A suna wanzuwa akan addinin su kuma suna da wannan 'yanci ɗin kuma har ma a ba su kariya. Sai ishara game da abin dariba da ake ansa. Amma daribatu sagira allati kana yataqadawha minhum bismil jizya. Ce amma abin da ake ansa gare su kamar wannan dariba ɗin kaɗan ne sosai wanda ake kira jizya. Shi ya kasance kenan faqad kanat thamanan lil hifaz ala amnihim. Wannan dukiya ya kasance wannan dukiya ne saboda ya zamanto an kiyaye amniyansu su kan kansu.
Kare su. Na'am.
Wa litaqtiyati ma tatatallabuhu hadhihi al-muhafaza min nafaqat.
Haka.
Domin kuma ya zamanto kenan an iya ruhe a dukkan abin da ainihin wato wannan kiyayewan ɗin yake buƙata na nafaka. Kenan dukiyarsu ne za su ba da a kare su. Ma daman suna rayuwa a cikin ƙasa wanda musulunci yake da saitara a kai. Saboda haka wannan ba matsala ba ne.
Haka.
Kenan wa bizalika kanat arwahuhum wa amwaluhum wa araduhum masuna fi himal islam.
Haka. Na'am.
Kenan ta nan ne zai kasance kenan rayukansu, dukiyoyinsu, mutuncinsu ya kasance kenan a cikin tsari, a cikin watan abin kariya na shi musulunci.
Haka.
Kama annahu kanu ahraran fi ada'i tuqusihim ad-diniyya al-khassa bihim. Hakan kuma suna aiwatar da ibadodinsu da kuma dukkan abin nan me ake cewa abin da na ibadodinsu na addininsu wanda yake bance su ba tare da an takura musu ba.
Haka. Na'am. Haka.
To kaga kenan duk wannan yana nuna matsayin shi addinin musulunci da kuma sa'ayin shi wurin kare haƙƙoƙin ɗan adam da kuma ba shi 'yanci akan al'amuran addini da kuma tabbatar da cewa shi addini ba abu ne na danƙarawa.
Haka. Haka.
Saboda haka akwai bayanai da dama wanda ya yi, ana ganin kamar kada ya zamanto lokaci bai ishe mu ba.
Na'am.
Za mu ishara nan wurin game da abin da ya ishara kan shi.
Haka.
Misali, menene hikiman da ya sa addinin musulunci ya tawassuli da ƙarfi na soja? Don misali tarihin addinin musulunci dole za mu ga akwai jihadi ko akwai yaƙoƙi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta ko wanda kuma wanda suka ke kira sariya wanda ya ayyana wasu mutane cikin ƙaramar runduna haka suka.
Suka je.
To wannan wani zai iya cewa to me ahdafu ɗinsu? Duk da mun ishara kan cewa saboda difa'i ne kuma saboda 'yantarwa ne. To nan wurin ya ishara kan cewa innal islam min haisul mabda tawassala bil quwwa al askariya li salasati umur. Ya kawo al'amura guda uku wanda ya ce abin da ya sa musulunci ya amfani da ƙarfi a wasu wurare saboda al'amura guda uku.
Haka.
Na farko ya ce limahwi athari shirk wa ibadatul asnam.
Na'am. Na'am.
Saboda shahe dukkan athar kan shirk, gurabe kenan na shirk da kuma bautan gumaka.
Haka. Na'am.
Li'anna al-islam la ya'tabir ibadat al-asnam dina. Saboda musulunci ba a itibarin bauta ma gumaka addini ne.
Haka. Haka.
Min al-adiyan, daga cikin addini. Bal yaraha inhirafan wa maradan wa khurafa.
Haka.
Yana ganin cewa inhirafi ne kuma cuta ne sannan kuma khurafa ne. Ya sa mu hankali.
Haka, tunda alal misali gata malam, dabbobin su za su iya ɗaukowa masu rai su yanka gunki wanda yake bai motsi.
Bai motsi kawai jamad.
Yauwa. Sun ma cutar da kansu ne, sun cutar da tattalin arzikinsu ne ma. Da musulunci ya rugurguje to kuma ya taimake su ne ma.
Sosan gaske. Ƙwaran gaske. Ya taimake su kuma ya taimake wasunsu wanda tana yawa zamanto sun ruɗu.
Ahsantum. Ahsantum.
Tsawon zamani ya zamanto sun tasirantu da wannan.
Haka.
Sannan ke nake cewa wa ya'taqid annahu la yajuz mutlaqan an yusmah li jam'in min an-nas an yasiru fi tariq ad-dalala wal khurafa. Ke musulunci ba zai iya yadda ba ya zamanto kenan ya halatta ma wasu ya zamanto sun tayi akan hanya na ɓata da kuma khurafa.
Haka.
Bal yajibu iqafuhum inda haddihim. Lazim ya zamanto kenan an tsaida su a haddin su.
Haka.
Lidhalika da al-islam abadat al-asnam ila tauhid. Shi yasa kenan musulunci ya kira su masu bautan gumaka zuwa ga tauhidi. Wa iza qawamuhu tawassala bil quwwa. Kenan in suka yi muqawama a lokacin zai tawassuli da ƙarfi.
Na'am.
Wa hattama al-asnam, ya zamanto ya rusa gumakan. Wa haddama ma'abidaha, haka nan kuma ya zamanto kenan ya rusa wuraren bautansu.
Na'am.
Wa hala duna buruz ayyi mazhar min mazahir ibadatul asnam, sannan kuma ya zamanto ya shiga tsakanin bayyanan duk wani mazhar daga cikin mazahir ɗin bautan gumaka.
Na'am.
Likai yaqdi tamaman ala mansha'i hadha al-marad, saboda ya zamanto kenan ya kawar da mansha'in wannan cutan a koda yaushe.
Na'am.
Wannan cuta na ruhi da kuma na tunani.
Na'am, kenan wato matsirarta, maɓuɓɓugarta.
Na'am, maɓuɓɓugarta kenan.
Na'am.
Kawar da abubuwa daga asalinsu, daga tushensu.
Na'am.
Saboda kada ya zamanto kenan sun wanzu, sun ci gaba.
Haka.
Dalilin wannan yasa kenan musulunci ya amfani da ƙarfi, wanda kuma hakikatan in har ya zamanto kenan ba ya amfani da ƙarfi ba, bayan da zai zamanto kenan an iya kawar da wannan.
Haka.
Alhali cuta ne na zuciya, cuta na tunani, khurafa ne.
Haka.
Kuma zai zamanto kenan mutane sun wautar da hankulansu, sun wautar da hankulan wasu tsawon tarihi.
Haka.
To shi sake cewa wa hadha yatabayyan min ayatil qital ma'al mushrikin. Wannan yana bayyana kenan idan muka koma ayoyin yaƙi tare da mushrikai.
Haka.
Misalin aya ta 193 daga Suratul Baqara, wa qatiluhum hatta la takuna fitna.
Haka.
Kaga kenan saboda kawar da fitina ne. Ba wa misali saboda ya zamanto an sai an salladu akan mutane ba.
Ahsantum.
Kenan walaysa hunaka ayyu ta'arud bayna al-aya allati nahnu bi sadadiha wa hadhihi al-aya. Kenan babu wani karo tsakanin wannan ayan da muke magana na la ikraha fid din da kuma wa qatiluhum. Kamar da wasu wanda ba su fahimci hikiman ayoyin jihadi ba da ma hadisai suke cewa kamar akwai kenan karo. Wani ɓangare misali a ce la ikraha fid din, wani ɓangare kuma maganan jihadi ko kuma amru bil ma'ruf ko hukunce hukuncen ridda misali.
Na'am.
Babu wani saɓani.
Ko umirtu an uqatila an-nas.
Na'am. Ɓangaren hadisi. To wannan kenan al'amari na farko wanda ya ishara kan shi, kuma kaga ma'aqul ne sosan gaske.
Haka.
Bai sa a ma'anci ba. Na biyu ce li muqabalatil muta'amirin lil qada'i ala al-islam. Saboda ya zamanto kenan an yi muwajahan waɗanda suke mu'amara, masu ƙulla makirci ga shi addinin musulunci domin su ga bayan shi.
Na'am.
Dole ya zamanto kenan ƙarhi, ya zamanto ƙarhi ne zai muwajahan shi.
Na'am.
Inda izin kanat al-awamir tasdur bil jihadi difa'i. Kenan lokacin kenan umarnin da zai gangaro da cewa a yi jihadi zai kasance kenan jihadi na difa'i.
Na'am.
Saboda mutane suke son su yi mu'amara domin ganin bayan musulunci da musulmi.
Haka.
Kenan nan wurin za a ga kenan umarni ya zo akan a yi jihadi, a yi difa'i, wa bit tawassul bil quwwati al askariyya. Haka nan kuma ya zamanto an yi tawassuli da ƙarhi na soja.
Haka.
Kenan shi ke cewa wala alla mu'zam al-hurub al-islamiyya ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi kanat min hadha al-qabil. Yana yiwa da yawa daga cikin yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi a zamanin shi sun kasance kenan na difa'i ne. Kamar kenan yaƙin Uhud, yaƙin Ahzab, Hunain, Mu'ta, Tabuk, duka za ka kenan saboda kare kai ne.
Kariyar kai.
Wani al'amari na biyu kenan. Al'amari na uku, lil husul ala hurriyati da'awa wa tabligh.
Na'am.
Saboda ya zamanto kenan an samu 'yanci na da'awa da kuma tabligh.
Na'am.
Haisu inna li kulli dinin haqq fi an yakuna hurran. Kowane addini na dama ya kasance kenan yana da 'yanci fil i'lam an nafsihi, ya yi ilanin kanshi.
Na'am.
Bi suratin mantiqiyya, amma ta hanya wadda za ta kasance kenan mantiqiyya, wadda dai da hankali.
Na'am.
Fa iza mana'ahu ahadun min dhalik falahu an yantazi'a haqqahu hadha bi quwwati silah. In har wannan haƙƙin da yake da shi wani ya nemi ya hana masa wannan haƙƙin, to lazim ne ya zamanto ya ƙwace haƙƙin shi ta hanyar ƙarhi na makami.
Amma dole dai farko lumana ne.
Na'am. To kaga kenan duk waɗannan suna daga cikin dalilan da ya sa kenan aka yi jihadi. Kuma suna daga cikin dalilan da suke tabbatar da 'yanci a musulunci. Kenan ba kawai saboda a danƙara mutane addini ba ne.
Haka.
Ba kuma saboda ya zamanto kenan an salladu a kansu ba.
Haka.
Ba kuma saboda tawassu'i ba ne misali kamar da suke son su yada. Kuma ba ta haka ba ne addinin musulunci ya yaɗu. Wannan maganganun da suke faɗi ba su da tushe, kuma ba wani dalili wanda yake ayyada shi.
Haka.
Ke musulunci yana kora wannan maganan. Sannan kuma misali ko maganganun da ake kan cewa misali musulunci ya ci gaba ne ta hanyar takobin Imam Ali alayhi salam da kuma dukiyan Sayyida Hadija salamullah alaihima.
Khadija.
Za mu iya ganin kenan duk cikin wannan itar ɗin ne na jihadi na difa'i da kuma jihadi na tahrir da kuma himaya ga shi da da'awan addinin musulunci.
Na'am. Ahsantum. Na'am. Na'am.
Kenan ɓangaren ma dukiyan ba wai an siya mutane ba ne da dukiya, kamar yadda wani zai iya sawwara kan cewa kenan in an ce da dukiyan Sayyida Hadija musulunci ya ci gaba, kenan mutane kamar an saye su ne.
Na'am.
Alhali ba wani dalili da ke tabbatar da cewa an sayi mutane. Na bukatun da addini yake da shi na ba kan shi kariya da kuma tabbatar da kanshi da kuma yaɗa da'awa yana buƙatar madda, kuma wannan janibin yake ta'amini.
Haka. Sosai. Ko in tambayi.
Na'am. To ka kenan wannan kenan bayanin da shi Ayatollah Makarim Shirazi yayi game da wannan aya din, hafizahullah.
Haka.
Akwai kun bayani wanda ya zo a cikin tafsirin Al-Mizan fi tafsir al-Qur'an na Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alaihi, a jild na 2 shayi na 343.
Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma ya yi ishara a ƙarshen wannan aya ɗin game da wannan matlab ɗin da muke magana a kansa. Yake cewa game da wannan aya ɗin: wa hazihi ihda al-ayat addalla ala anna al-islam lam yabtani ala sayf wa dam. Ce wannan aya ta la ikraha fi din tana daga cikin ayoyi wanda suke tabbatar da cewa shi musulunci bai ginu akan takobi ba da kuma jini. Wato ba da kaifin takobi ba ne musulunci ya gina kan shi ba, kuma ta hanyar zubar da jini ba da tsoratar da mutane musulunci ya ginu ba, musamman ba wannan ba ne.
Bai ƙarfin tsiya ba ne. Haka.
Wannan aya tana kora wannan.
Haka.
Walam yufti bil ikrah wal unwa.
Na'am. Haka.
Sa musulunci bai ba da fatawa akan a tilasta ma mutane ba ko kuma ya zamanto an tsananta musu.
Na'am.
Ala khilafi ma za'amahu iddatu min al-bahisin min al-muntahilin. Kenan sabanin abin da wasu suka riya daga cikin masu bahasi daga cikin wanda suke cikin sauran addinai wa gairihim da wasunsu ma.
Na'am.
Annal islam dinu saif, suna su ce shi addinin musulunci addini na takobi. Kenan kawai wata zahira ta irhab, ko ka yadda ko a kawar da kai.
Subhanallah.
Haka suke ƙwarin gwadawa. To duk wannan ayat ta nuna sabanin haka. Hakan lokacin da kenan suka yi istidlali akan wannan magana, istadallu alaihi bil jihad, sun suka ce to kuma dalilin da yake sa muke faɗin wannan magana shine jihadi da aka shar'anta a cikin musulunci, allazi huwa ahadu arkan hadha din, wanda rukuni ne daga cikin rukunan wannan addini din. To cikin bayanan suke cewa waqad taqaddama al-jawab, jawabi game da abin da ya shahi hikiman jihadi game da kuma raddin wannan shubha din ya gabata fi dimn al-bahs an ayat al-qital, cikin bahasosin da yayi game da abin da ya shahi ayoyin yaƙi.
Na'am.
Yake cewa wa zakarna hunaka, a nan wurin mu ambata kenan mutum yake bukatan yin muraja'a zai iya domin wasa a mutala.
Haka.
Yace a nan mu ambaci cewa annal qital allazi nadaba ilaihi al-islam, kan cewa yaƙin da musulunci ya abin nan ya shirye zuwa gare shi, laysa li gayat ihraz at-taqaddum.
Na'am.
Ci ba da bai yi shi ba da misali da gayan ihrazin taqaddum, zamanto ya ci gaba, ya sa ya yi tawassu'i misali domin zamanto abin nan mamayan ƙasashen mutane.
Haka. Na'am.
Wa bastuddin, ko kuma yaɗa addini bil quwwa wal ikrah, ta hanyar ƙarhi da kuma tilastarwa.
Haka.
Bai yi wannan ba, bal li ihya'il haqq, dunkan wannan jihadin da aka yi da kuma yaƙoƙi saboda raya gaskiya ne.
Haka.
Waddifa an anfasi mata'in lil fitra, kuma da kuma difa'i ga mafi tsadan abin da yake da amfani, yake da muhimmanci ga ita fitra ta ɗan adam.
Na'am.
Wa huwa tauhid, wannan ko shine tauhid.
Na'am. Allahu akbar.
Kenan kawar da mutane daga bautan gumaka wanda za a yi ganin kenan cuta ne na zuciya, cuta na tunani, khurafa ne.
Haka.
Ka gani yake cewa wa amma ba'da bisat tauhid, ya ce amma bayan tauhidi ya riga ya yaɗu, ya bayyana bainan nas, wa khudu'ihim li dinin nubuwa, bayan mutane sun riga sun kankar da kai ga addinin da annabci ya zo da shi, walau bit tahawud wa tanassur, ko da ko ta hanyar mai zamanto sun addinin Yahudi ne ko kuma addinin Nasara, tun da ƙarƙashin suna iddiyayin annabci. Kenan fala niza'a li muslimin ma'a muwahhidin wala jidal. Kenan a nan wurin kenan babu wani ja'in ja tsakanin musulmi tare da wani wanda yake kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ko wani jidali. Saboda haka sai yake ci gaba da cewa fal ishkal nashin an adami tadabbur. Wanda zai wannan ishkalin akan addinin musulunci, ishkalin shi ya samo asali ne ta hanyar rashin tadabbur a cikin ayoyin Alkur'ani. Shi yasa za mu iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafin, kitabun anzalnahu liyadabbaru ayati. Idan aka yi tadabburin ayoyin Alkur'ani, kamar da yake cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kenan duk wani wanda zai da'awan akwai tanaqud a cikin Alkur'ani ko akwai ikhtilafi a cikin Alkur'ani, wannan da'awan za ta samo asali ne daga rashin tadabbur a cikin ayoyin Alkur'ani. Hakanan wanda suke cewa musulunci ya yaɗu ne ta hanyar takobi, ba ta hanyar iqna'in mutane ba da hujjoji. Su ma wannan ishkalin nasu ya samo asali ne ta hanyar rashin tadabburin Alkur'ani mai girma. Shi yasa muke cewa kenan su yi kira'an addinin musulunci ta yanda shi addinin musulunci ya bayyana kanshi. Ba su yi kira'an addinin musulunci ba ta yanda suke so, yanda zai yi daidai da su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda suna ganin musulunci haɗari ne gare su kuma yana mamayan su, musamman in muka dubi waƙa ɗin da ake rayuwa yanzu na musulmi. Duk ƙasashe na Turawa yau da ma wasu ƙasashe wanda musulunci ya shiga cikinsu, ai ba akan asasan yaƙi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ta wani hanya ne musulunci ya shiga cikin wannan ƙasashen? Kaga ta hanyar koyarwa ne, ta hanyar da'awa ne, ta hanyar kira ne da hikima da kuma wa'azi mai kyau da kuma hujjoji wanda su gani bayyanannu, wanda ya sa kenan suka karɓi wannan addini, da kuma kyawun ɗabi'un da suka ne cikin addini wanda su ba su da shi a wurinsu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kenan yana ƙaryata dukkan waɗannan tuhume-tuhumen da ake jingina ma addinin musulunci. Kenan musulmi su koma ma addinin su, su yi tamassuki da addinin su, kuma su tsaya kyam a kan shi, kuma su jassada koyarwar addinin su a dukkan majal na rayuwa, saboda ya zamanto wannan ya zamanto dalili mai ƙarfi wanda zai nuna ga musulunci na, kuma ba wani wanda ya sai zamanto ya sha masa abin da bai dace da shi ba.
Ahsantum.
Insha Allah, kamar lokaci ya yi.
Eh, lokaci ya mana halin nasa.
Insha Allah.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ta'ala ya amfana da mu.
To insha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a nan za mu dasa aya a shirinmu na yau, kuma wannan shine kamar bankwana da Sheikh Haruna Abdulsalam. Insha Allahu kila zama na gaba za ku kasance tare da mu da wani malamin na daban. Insha Allahu muna fatan za ku yi wa malam addu'o'i na musamman da fatan alkhairai masu yawan gaske, kuma muna ƙara godiya sosai ga waɗanda suka aiko saƙonni a rubuce da waɗanda suka bugo waya suka yi fatan alkhairi. To duk dai Allah saka wa kowa da alkhairi insha Allahu. Ku kasance tare da mu bayan ɗan ƙaramin hutu da zamu je, zamu buɗe layin waya, masu kira sai su kira, masu aiko da saƙonni ma za su iya aikowa insha Allah. Ku kasance tare da mu. To masha Allahu, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Godiya ta musamman ga mawaƙan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bisa wannan gudunmawa da suka riƙa bayarwa insha Allah. Muna godiya sosai. Ga wata malam, bari mu duba saƙonnin da muke ɗauke da su insha Allah. Yanzu haka layin waya yana buɗe, masu kira su iya kira, haka nan kuma masu aiko da saƙonni su iya aikowa insha Allah, sai ku biyo mu. To saƙon farko da muke ɗauke da shi akwai saƙo daga Malam Sa'idu Bomo Zaria. Ya ce, Assalamu alaikum Alwilaya TV, ya ƙoƙari, Allah ta'ala ya muku sakayya bisa wannan ilmantarwa da kuke mana. Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Naku Sa'idu Bilal Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi. Muna fatan Allah ta'ala ya taimaki malam bisa wannan bahasi da ya ƙare mu da shi. Allah ya saka masa alheri, jiƙan iyaye, ya albarkaci zuriya. To muna godiya ƙwarai daga wanda lambarsa ta ƙare da 908. To muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Lallai mun amfana da waɗannan bayanai masu albarka, kuma da fatan za ku ci gaba da kawo mana abubuwa masu amfani irin waɗannan. To insha Allah muna godiya ƙwarai, Malama Rahma. Insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Muna muku fatan alkhairi. Malamanmu da kuke ta ba da gudumawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Happy Maulid, happy Maulid, labbaika ya Rasulallah. Allah ya gaggauta fito mana da jagoranmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai. Sako daga Ibrahim Ahmad. To Malam Ibrahim Ahmad, mun gode ƙwarai. Insha Allah. To insha Allah kafin a kira waya ko kuma aiko da saƙonni, bari mu ƙara komawa zuwa ga gafarta malam ko akwai abubuwan da za a cika ce mana da su insha Allah.
Na'am.
Na'am, gafarta malam.
Masha Allah. Kenan idan muka koma ma koyarwa na addinin Musulunci, za mu ga asasan ya ɗoru akan 'yanci.
Na'am. Haka.
Kuma addinin Musulunci bai yarda mutum ya bautar da kanshi ba ma wani ta kowane hali.
Na'am.
Kuma koda da sunan addini ne.
Na'am.
Wato kana da 'yanci kuma itikadatinka akan asasan fahimta ne da kuma gamsuwa. Ba ta hanya an danƙara maka abu ba ne ko kuma taƙlidi wanda yake ido ruhe. Wani zai shiga cikin wani abu bai da wani dalili a kai, saboda ya ga mutane suna ciki, saboda haka shi ma zai shiga.
Haka.
Ko kuma kawai saboda an danƙara masa. To kaga wannan bai kaiwa zuwa ga natija na ƙwarai.
Haka.
To shi yasa za mu iya gani akwai bayanai, alal misali akwai bayani na Imam Ali alayhi salam wanda yake cewa la takunanna abda ghairik wa qad ja'alaka Allahu subhanahu hurra.
Haka. Na'am.
Kada ka yarda ka kasance kenan bawan waninka. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka, halicce ka 'Yantacce.
'Yantacce. Na'am.
To sannan kuma za mu iya ganin
Na'am, ga wata wannan ga wani kira ya shigo insha Allah, muna godiya.
Okay.
Na, okay, to ya yanke. Na'am.
Sannan akwai yanzu bayanin Imam Ali alayhi salam wanda yake cewa ayyuhan nas, inna adama lam yalid abdan wala amatan wa inna nasa kullahum ahrar.
Na'am.
Ce ku mutane, Annabi Adam bai haihi bawa ba ko kuma baiwa. Mutane gaba ɗayansu 'ya'ya ne.
Na'am. Na'am.
Na'am. Okay.
Ci gaba.
Mutane gaba ɗayansu 'ya'ya ne.
Haka.
To kaga kenan wannan ya nuna asalatan mutane an halicce su ne 'yantattu.
A matsayin 'yantattu.
Kuma haka ya kamata ya zamanto sun wanzu. Kuma haka ya kamata ya zamanto sun yi tunani. Kuma haka ya kamata ya zamanto kenan sun yi itikadi.
Na'am.
Haka su yadda a danƙara musu abin da ba su fahimce shi ba.
Ahsantum.
Kada su yadda a danƙara musu abin da ba su gamsu da shi ba.
Na'am. Ga wata wannan.
Na'am.
Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum, wa ke bisa layi?
Wa alaikum salam, sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzan Allah.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka, barka da zuwa.
Lafiya malam, ya ibada?
To alhamdulillah da godiya, bismillah.
Allah ya ƙara taimaka muku.
Amin dan ma'aiki.
In dai kuna ji na sosai a kar makalla, ba na jin ku ba, zan ci gaba da bayani kawai.
To muna ji.
A yau mu da fadar masoya manzan Allah muna so mu isar da saƙon a murnar maulidinmu ne ga wasu gwarazan malamai a Najeriya.
Na'am.
Na farko akwai wakilin yan uwa na da'iran Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi.
Haka.
Na biyu akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Haka.
Na uku akwai Sheikh Abdul Jabbar.
Haka.
Nasiru Kabara.
Na'am.
Na huɗu akwai Sheikh Kabiru Al'arabi. Sai kuma Sheikh Dazi Musa Tafawa Balewa.
Haka.
To daga ƙarshe kuma malam, muna son ƙarin haske ne, muna da tambaya ne da Allah. Tambaya ce ga malam. Don Allah a yi mana bayani akan haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan muminai. Kuma ta yaya ya kamata a bashi kariya lokacin da makiya suka taɓa mutuncinsa? Ban sani ba kuma malam yana ji.
Muna ji ƙwarai, muna ji.
Yawwa. To daga ƙarshe da Allah isar mana da gaisuwar mu daga nan fadar masoya manzon Allah wajen jiga.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala saka alkhairi, kuma su malam sun ji abubuwan da kuka faɗa insha Allah. Na malam, kun ji maganganun Malam Muhammad Al-Amin.
Eh, na'am. Na'am.
Haka. Idan
Sosai.
In dama ta samu sai a
Na'am.
ba da amsa insha Allah. Bari mu karanta wasu sakonnin kafin. Na'am. Akwai saƙon, akwai mai cewa, "Assalamu alaikum, na rubuto ne dan na yi muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya biya ku da rahamarsa. Allah ta'ala ya kare ku ya kuma ɗaukaka Alwilaya. A gaida Sheikh Haruna. Ni ne Ibrahim Zakariya daga Suleja." To Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya kara zumunci kuma. Sai wanda ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV, mai gabatarwa, sannunku da ƙoƙari, muna gaishe da malam. Allah ta'ala ya saka wa su malam da mafificin alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske, a huta lafiya. Labbaika ya Rasulallah." To insha Allahu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga wannan wanda ya rubuto wannan saƙon, wanda lambarsa ta ƙare da 7468. Masha Allah. Na'am, gafarta malam.
Na'am. Kenan game da tambayan shi wannan ɗan uwa da ya game da abin da ya shafi haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi wa
Mun san cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da haƙoƙi da yawa akan al'ummar musulmi wanda ya rataya akan wuyansu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Haka.
Kuma ya cancanta ya zamanto sun sauke wannan haƙƙin a wuyansu. Na farko akwai son manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da son iyalan gidansa tsarkaka.
Haka.
Da kuma haƙƙin wajabcin biyayya ga shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Na'am.
Hakan da haƙƙin yin difa'i ga shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga dukkan wani hujumi wanda za a yi a kan shi, sawan ya kasance ta wajen addini ne ko kuma ta cikin addini ne.
Haka. Haka.
Sannan kuma manzo yana da haƙƙin ya zamanto an yi ta'arifin wannan addini zuwa ga duniya ta yanda shi kan shi ya yi ta'arifin shi wannan addini din.
Haka.
Kada ya zamanto an harrafa addinin shi a bayan shi, kada ya zamanto an bar uslubin shi, kada ya zamanto an bar manhajin shi.
Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Sannan kuma kiyaye shi wannan addini daga rushewa.
Na'am.
Shi ma manzo yana da wannan haƙƙin akan al'umma, saboda abin da shi manzo ya sadaukar na dukkan al'amuran shi saboda isar da wannan saƙon addini da kuma tabbatar da shi.
Allahu akbar.
Sai dai kuma tambayar shi ta biyu wadda a taƙaice wadda yake ce misali ta wani uslubi ne, misali ta ya za mu zamanto mun ba manzo kariya, tunda haƙƙin al'umma, haƙƙin manzo ne ga al'umma ya zamanto sun ba da kariya gare shi kuma sun ba da kariya ga wannan addini, ta ya za su ba da wannan kariya ɗin?
Haka.
Cikin sashen jawaban mun ishara kan cewa lazim ne zamanto musulmi suna bin hanyoyi na hikima wurin isar da saƙon wannan addini ɗin.
Haka.
Hakanan wurin ba addini kariya.
Haka.
Kar su yi hauka, kar su yi abin da ya sa ma hankali, kar su yi abin da ya sa ma hikima, kar su yi abin da ya saba ma koyarwar addinin musulunci da sunan ba manzo kariya.
Haka. Haka.
A ga da yawa irin wannan ana iya samun wani lokaci mutum ya ruɗe, ya zamanto ya Aikata wasu ayyuka da sunan yana neman ba manzo kariya. Alhali wal billah yana rusa abin da annabi ya zo da shi ne, ko kuma yana ƙara ɓata sunan annabi ne sallallahu alaihi wasallam a idon duniya. Kenan a kiyaye duk wani abin da za a yi wanda zai iya jawo ma musulunci bacin suna ko shi manzo sallallahu alaihi wasallam bacin suna. To ya zamanto an nisance shi. Kuma ya zamanto an tai akan ma'auni na hankali da basira da ilimi da kuma kiyaye shari'a wurin difa'i ga shi wannan addini da kuma difa'i ga shi haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kenan a taƙaice game da wannan tambayoyin.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga wata malam. Muna ƙara godiya sosai sosai. Masha Allah. Bari mu duba saƙonnin da muke ɗauke da su. Kafin mu karanta saƙonnin da kuka aiko mana, muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suke wahalar samun waya saboda matsalar network. To insha Allah da fatan dai za su ci gaba da gwadawa ko za a dace. Na'am, wa ke bisa layi? To da alama da ta yanke. Insha Allah sai a ci gaba da gwadawa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Muna muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya kamar yadda kuka fara lami lafiya. To muna godiya ƙwarai. Mai lambar 6043. To muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara zumunci. Sai kuma Malam Nasiru Yahaya wanda ya turo jinjina. To shi ma muna godiya, muna fatan kai ma ka samu jinjina daga masu daraja. Sai saƙon wani bawan Allah da lambarsa ta ƙare da 6580, ya ce daga Sa KG Zaria. Ya ce na ji ka ce daga yau ba za mu ƙara ganin ba, na ji ka ce daga yau ba za mu ƙara ganin Malam Haruna Abdulsalam ba. Dan Allah ina neman ƙarin bayani. To, insha Allah, wato ba cewa aka yi daga yau za a sake ganin Malam Haruna ba. An ce dai wato wannan shi, menene wannan program ɗin da muke yi, na Maulidin Manzon Allah, dama an tsara shi ne kamar tsawon wata guda, tun daga farkon watan zuwa ƙarshensa.
Wannan program da aka
To sai aka ce Malam Haruna Abdulsalam ya albarkaci shirin daga farkon watan har zuwa yau ɗinmu. Yauwa, tun da haka yanzu watan ya gota rabi ma, yau 18 ga wata. To sai ya zamanto sauran kwanaki kuma wani malami sai ya zo sai ya cikace mana sauran kwanakin. Amma insha Allahu ta'ala za a ci gaba da ganin Malam Haruna a wasu shirye-shiryen. Insha Allahu nan gaba za mu iya ƙara gayyatar Malam Haruna domin ya zamanto masu kallo da bibiyar shirin sun amfana sosai sosai. Kuma har ga Allah insafan, shirin ya ƙayatar jiddan sosai saboda masu rubutuwa suna rubutowa, masu faɗa da baki suna faɗa. Sannan kuma dai kuma shaida ne duk masu kallon shirin an amfana sosai sosai saboda an canza mahanga da yawa da waɗansu suke yi wa addinin. Har a cikin mabiya Ahlul Bait alaihimus salam akwai wanda za ka ga cewa sun ɗauka cewa shi addinin kamar bahas da muke na ƙarshe ƙarshen nan ne, cewa da ƙarfi da yaji ne aka danƙara wa mutane kaza. A'a, da fahimta ne da uslubi na hikima da mau'izatul hasana ne. To duk dai, to hakika muna fatan Allah ta'ala ya saka wa Malam Haruna da alkhairi. Sannan insha Allah kar ku ji komai, kar ku ji wani takaici. Insha Allah muna tare da Malam Haruna, kuma duk lokacin da ta kama insha Allah za mu gayyato malam ya zo ya ƙara mana waɗansu bahasoshin ma insha Allah fiye da waɗannan, Allah ya yarda. Allah ta'ala ya saka wa Malam Haruna da alkhairi, kuma mun ji daɗin wannan bege da kuka yi sosai sosai insha Allah. Insha Allah to Malam Sa KG Zaria, kun ji wannan amsa. Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Gata malam, akwai abin da za ku ƙara kuma akan tambayar da malam ɗin ya yi?
To ai kun ya wadatar bayanin naku.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Alamar an ji daɗin baƙo kenan ya zama ana begen rabuwa da shi.
Na'am.
Allah ya saka musu alkhairi da mutaba, Allah ya ba da lada.
To, Allahumma amin.
Allah ya samu amfana gaba ɗaya.
Allahumma amin. Ilahi amin. Insha Allah. To, assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi. Wannan bahasi da kuke yi, Allah ta'ala kaɗai ya san iya ladan da zai baku, kuma muna fatan Allah ta'ala ya sa tukuicinku shine kasancewa tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a mazauninsa a aljanna. To muna godiya ƙwarai daga Ibrahim Ahmad. To muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi da wannan addu'o'i naku masu albarka. To sai Malam Yahaya wanda ya aiko da saƙon jinjina. To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Sai ya sako daga Malam Idrisa Salihu. Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku barka da warhaka, barka da Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya sanya ku cikin ceton manzon Allah da Imam Sadiq alaihi salam. To muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya sada mu baki ɗaya a cikin ceton waɗannan bayi tsarkaka.
Amin.
To ina jin dai gafata malam ya yan sakonnin da muke ɗauke da su.
Na'am.
To da yake akwai matsalar network kila wannan ya taimaka gaya wajen ya zamanto kira bai shigo sosai ba.
Haka ne. Sosai.
To gafata malam, akwai abin da za a ƙara kafin?
Damuwa. Kenan za mu so mu ƙara bayanan da muke game da shi koyarwa na addinin musulunci ya ɗora akan asasin 'yanci.
Haka.
Cewa kar ka zama bawan waninka alhali Allah ya sanya ka 'yantacce.
Intacce.
Kuma Annabi Adam ba ya yi bawa ba ko kuma baiwa. Mutane dukkan suna da 'yanci.
Haka.
Kaga wannan shine tunani na addini da kuma mantiki na addini.
Allah.
Sannan in za mu koma ga maganar Imam Hussein alayhi salam, wanda maganar da ya wajaha zuwa ga maƙiyan shi ma misali, yana cewa wailakum in lam yakun lakum dinun fakunu ahraran fid dunya.
salam. Allahu akbar.
Kaga misali nan ba ma ana maganar misali ba wai a danƙara mutum addini ba ko kuma majalikin addini.
Haka.
A duniyan ka ma ka zamanto kai 'yantacce ne.
Allah.
Kada ya zamanto kana aiki ne saboda duniyan wani. Kai ba abin da za ka samu.
Haka.
Zamanto ka wani zai bautar da kai, ya amfani da kai a cikin ahdaf ɗin shi.
Haka.
Kuma ahdaf ɗin ma miyagun ahdaf na ƙoƙarin zubar da jinanan bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wal iyadu billah.
To kaga kenan koyarwa na addinin musulunci ya ɗora akan wannan asasin. Shi yasa bayan da za a zamanto addinin musulunci yana tawassuli da hanyar ƙarhi domin danƙara mutane addini.
Ya wuce nan.
Mutane suna da 'yanci kuma suna buƙatar su yi imalin hankalinsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, su yi istifada da shi.
Haka.
Kuma ya zamanto sun gamsu ne. Sakamakon wannan ne ya zamanto kenan suka yi itikadi da wata aƙida ko kuma suke ɗauke da wani tunani.
Haka.
To haka nan kuma za mu gani akwai hadisi daga Imam Sadiq alayhi salam wanda yake cewa khamsu hisalin man lam takun fihi khasla minha falaysa fihi kasiru mustamta. Yace akwai ɗabi'o'i guda biyar wanda duk wanda bai da aƙalla ɗabi'a ɗaya daga cikin wannan ɗabi'un guda biyar, to zai kasance kenan shi bai amfana da wani abu ba.
Subhanallah.
Awwaluha, ya ce na farko alwafa. To mutum ya zamanto yana da alƙawali.
Allahu akbar.
Wa thaniya at-tadbir. Na biyu ya zamanto yana da tadbir, ya san da yake tafiyar da al'amura.
Na'am.
Ba tare da tafrit ba ko kuma ifrat. Na uku ya ce alhaya, zamanto mutum yana da kunya. Na biyar, na huɗu sai ce wa husnul khulq, kyawun ɗabi'u.
Na'am.
Na biyar sai ce wa hiya tajma'u hazil hisal.
Allah.
Na biyar in ta game dukkan waɗannan hisal ɗin.
Allah.
Da husnul khulq, da haya, da tadbir, da wafa.
Haka. Haka.
Duk wannan sifa ta biyar ta game. Sai ce wa hiyal hurriya.
Allahu akbar.
Ita ce hurriya. Kaga kenan in mutum ya kasance kenan shi 'yantacce ne kuma yana da 'yanci.
Haka.
Ba yana bin mutane ba ne ido ruhe. Komai yana yi ne akan asasin ilimi da hankali da basira.
Da basira.
Wannan zai sa ya zamanto kenan dukkan waɗannan ɗabi'un kuma ya same su.
Na'am.
Amma in ya zamanto misali wani yana tafiya ne akan asasin misali a kife misali yake tafiya ko kuma ido ruhe yake shiga cikin abubuwa ba tare da ya bincike ba, tare da ya sani ba, ba akan asasin basira ba.
Haka.
To zai zamanto kenan duk waɗannan kyawun ɗabi'u za su iya su kubce masa cikin sauƙi.
Subhanallah.
To shi za ka samu sashen bayanai wanda suke kan ishara game da abin da ya shahi harkan kwaɗayi.
Haka.
Mutane saboda kwaɗayin abin duniya ko kuma saboda kwaɗayin maƙami sukan iya su zamanto bayin wasu, su rasa wannan hurriya ɗin kwata-kwata.
Wal'iyadu billah. Subhanallah.
Shi sa na'am, ya ƙasƙanta saboda kwaɗayi.
Yana ji yana gani Allah ya yi shi ‘yantacce, amma ya ƙasƙantar da kansa.
Shi sa Imam yake cewa la yastariqannaka at-tama'u wa qad ja'alaka Allahu hurra.
Subhanallah. Hurra. Allah, Allah.
Ka kai saki ya zamanto kwaɗayi ya maida ka bawa. Alhali Allah ta'ala ya baka 'yanci.
Allah.
To misali mu irin wannan nusus da adda cikin addinin musulunci suna ƙara nuna mana ƙiman addinin musulunci da kuma matsayin addinin musulunci game da wannan sifa ɗin da kuma ƙaryansu waɗanda suke da'awan cewa babu 'yanci a cikin addini.
Haka. Haka. Haka.
Shi misali addinin da babu 'yanci a cikin shi shine yake magana kan 'yanci haka.
Saboda Allah. Saboda Allah.
Ka gani?
Ahsantum.
Ka duba gani misali dukkan waɗannan ɗabi'u da abin da ya shahi wafa manya-manyan ɗabi'u ne.
Haka. Sosai kuwa gafarta malam.
Tadbir.
Sosai.
Kaga misali janibin tadbir kan kanshi, misali akwai hadisin da annabi yake ishara kan wancan ba yana jin ma al'umman shi tsoron talauci ba ne.
Sosai. Sai su tadbir.
Amma su tadbir yake. In mutum baya da tadbir a rayuwa, rayuwar shi ba ta tsayuwa.
Yadda zai tsara abubuwan su gudanar da su yadda ya kamata.
Ta yadda al'amura, na'am, yadda ya kamata. Hakanan kuma da kunya. Ko hadisan da suka nuna ba bai da addini mutum da baya da kunya.
Subhanallah.
To kuma uwa uba husnul khulq, wanda shi manzo an aiko shi ne domin cika wannan sifa ɗin.
Sallallahu.
Amma duk da shi ya ce duk sifa ta biyar wannan ta gama dukkan wannan sifofin, ya ce hurriya. To ya wani zai zo ya ce mana misali addinin musulunci ba hurriya, addini na danniya da kuma danƙara mutane abubuwa, sannan da ƙarhi ne ma ya yaɗu.
Ba hurriya. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Ka gani? Magana ne na ƙiyayya, sannan kuma magana ne na maƙiya addinin musulunci wanda suke ƙoƙarin zamanto sun harrafa haƙiƙanin addini, zamanto sun ɓata sunan shi a idon duniya.
Haka. Haka.
Amma za mu iya ganin su ne suke iddiyayin hurriya, amma waƙan babu wani hurriya.
Sosai. Babu.
Kawai maganan 'yanci kawai a baki ne.
Babu. Babu.
Amma in abin misali ka je ƙasashen su ne ka gani misali irin yadda mutane suke rayuwa, ba ka ganin mazhar na hurriya ko kaɗan.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Akwai afkar ɗin da ba ka iya kai munakashan su.
Sosai.
Akwai mutanen da ba ka iya zamanto ka kawo ma shakka game da al'amuransu, za a kama ka.
Ƙwarai.
To kuma su za su zo su ɓata addinin musulunci su ce kaza ba 'yanci. Kenan musulmi su koma ma addininsu, su koma ma koyarwar addininsu, su yi bincike a cikin addininsu, su yi tamassuki da koyarwa na addininsu, su yi ƙoƙari kuma su jassada su ɗabbaka koyarwar addininsu.
Gafarta malam. Haka ne. Haka ne. Haka. Haka.
Saboda wannan shine babban makamin da za mu iya ba wannan addini kariya da shi kuma isar da saƙon shi zuwa ga duk duniya.
Ahsantum. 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 Ahsantum gafarta malam.
Insha Allah.
To insha Allah muna godiya ƙwarai gafarta malam.
Assalamu alaikum. Hayyakumullah.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira.
Insha Allah. Ilahi amin tare da ku insha Allah.
Hakika mun ji daɗin kasancewa tare da ku.
Insha Allah haka ne.
Kuma masu kallo da bibiyar shirin nan, sharhinsu ya nuna haka.
To alhamdulillah.
Muna matuƙar godiya sosai. Akwai wanda ya rubuto ya ce ba dai cewa kuke za mu rabu da wannan gwalagwalan bayanan ba ko?
Salam. Insha Allah akwai malamai za su ƙarasa bayanan insha Allah.
To insha Allah. To malam muna fatan Allah ta'ala ya saka alkhairi, Allah ta'ala ya sa a ɗauka gaban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allah ta'ala ya ba da tawfiq. Insha Allah. Ilahi amin. Ilahi amin.
Insha Allah muna matuƙar godiya.
Insha Allah.
Insha Allah za mu yi sallama da 'yan uwa masu bibiyar shirin insha Allah.
To madalla.
Gabata ku yi sallama da su sai kuma insha Allah sai mu rufe insha Allah.
To insha Allah muna na farko dai muna godiya sosai kan waɗanda suke mutaba'an wannan shiri, sannan kuma suke mudakala ko ta hanyar aiko saƙo ko ta hanyar kira.
Na'am. Masha Allah. Ahsantum. Ahsantum. Haka. Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi a ma'aunin kyawun ayyukansu.
Ahsantum. Ilahi amin.
Kuma da mu da su gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiƙin hidima ga shi wannan addini.
Allahumma amin.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi kuma ya tabbatar da mu a cikin mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Allahumma amin. Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da mu wurin tabbatar da wannan addini kuma muna kyaukyawan ƙarshe insha Allah.
Allahumma amin. Ilahi amin insha Allah.
Bi haqqi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Ahsantum gafarta malam. Ilahi amin gafarta malam.
Akwai waɗanda suka nemi addu'o'i, gafarta malam, daga wajen ku.
Su ma muna fatan Allah subhanahu wataala ya biya bukatun su na alkhairi.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya yi musu matsalolin da suke fama da su.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya musu jagora.
Amin don ma'aiki.
Insha Allah muna fata kuma albarkacin ire-iren wannan shirye-shirye da ma sauransu, kuma albarkacin wannan wata mai alfarma, Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo faraj a cikin dukkan matsalolin da musulmi suke fama da su, musamman al'amarin Sheikh Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya kwato shi daga hannun azzalumai, kuma Allah subhanahu wataala ya ba da kariya ta musamman, ya kara musu lafiya.
Allahumma amin, gafarta malam. Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya mana jagora gaba ɗaya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Insha Allah.
Allah ya saka alkhairi, gafarta malam. To masha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.